Sarki da ya kawo mu wannan shekarar da ta zagayo don tuna babban almajirin Sheikh Ibrahim Yakubu Zakzaky Hafizahullah. Kamar jiya na yi jawabai, na so a ce dukanmu muna nan a jawabin da na yi jiya, saboda yanzu lokaci ya ƙure, da zan yi maimaita maganganun da na yi jiya ba. Amma a taƙaice ina son ce mana ne a inna siliyatan lahi da zaliya, inna siliyatan lahi humul janna. Wannan wani slogan ne da muke yi sanda ba mai aure ba, cewa lallai ko kama tafarkin Allah, tsayuwa tafarkin Allah tana da tsada. Kama tafarkin Allah. To wannan abin da muka ɗauko shine zuwa aljanna. Ina da tambaya, duk mun shiga aljanna na yanzu? Mun shiga aljanna tsundum? Mun shiga? Na ji wasu suna cewa eh. To akwai aiki jazir a kanmu, kamar yadda sai da Hafizahullah ke cewa kowa ya gyara kansa. Abin da yake faruwa cikin 'yan uwa ba daɗi. Wannan ɓangaren sun koma nan, wannan na caccakan wannan, wannan caccakan wannan. Dan Allah dan Annabi, ya za mu yi mu yi albarka? Sheikh da muke tunawa da shi a yau, ni matarsa ce, abokiyar zamansa, abokiyar shawararsa, ɓangaren jiki. Mun zama jini da tsoka. Saboda haka na san abubuwan da yakan gaya mana. Daga ciki, kai baka isa ba, duk wani dan uwan da ya shaku ya kusa kusance shi ya san baka isa ka kawo mishi gulma ba. Ka kawo mishi gulma ka ce wane wane, idan da zai kalle ka da shi ma kai kanka ma za ka tsorata. Ko ka yi ƙarya, ka kawo mashi ƙarya, yana kallon cikin idanuwan ka, kai kanka ka san cewa za ka haɗiye wannan magana immediately, with immediate effect. Saboda haka Sheikh da muke tunawa da shi yau is discipline. Mutum ne da yake da discipline. Wato kasan wani za a ce malami ne, kaga cewa sako-sako ne, ba shi da irin discipline. Ba san me zan ce ba discipline ba da Hausa. Me discipline da Hausa? Babu wanda zai gaya min discipline da Hausa? A'a, discipline, eh? Ba horo ba. Wato mutum ne mai ladabi, wato mutum ne wanda kamar iya sa abu a gaba, ko waye kai, ko wato wasu wani ya ce bai da tsoro, eh, bai da tsoro, jarumi, jajirtacce. To Malam Abba ya gaya mana cewa dukkan mu 'yan Kano mu zama Sheikh Turi. Abin da za mu yi kenan. Alhamdulillah, su Sheikh sun yi aikin da suka yi, sun yi aikin da Allah ya aiko su su yi. Har yake ce mun, a kamar yadda su malam suka yi bayani yanzu, cewa ba a taɓa cutar da shi ba, kuma bai taɓa amfanar da kowa ba. Sai ce mun, man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Yace amma ki sani akwai tashin kiyama. Saboda haka duk wanda ya san cewa ya yi wani abu na cutar da Sheikh, to ina tausaya ma wannan, ina tausayawa. Amma me abu ɗaya nake so mu gane shine mu yi ta kanmu, kowa ya yi ta kansa. Allah sarki na faɗi cewa alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Kowa ya ta kansa, wanda ya ɓace bai zai cutar da ku ba. Amma ne wannan kira da sai da Hafizahullah ke yi mana shine mu gyara kanmu, Mu gyara kanmu, mu gyara kanmu. To gyaran kai shine zai taimaka har mu iya gyara al'umma. Wanda bai gyara kansa ba, bai zai iya gyara al'umma ba. Kamar yadda muka sani na magana batun ƙarya ɗin nan, Sheikh yana cewa duk wanda yake yin ƙarya, mala'iku 70,000 suna tsine mai albarka. Saboda haka 'yan uwa, 'yan uwana na Kano, ina ce mana mu koma mu ja damara, mu jajirce. Akwai aiki jazir a kanmu a nan garin. Shi yasa ma kwanaki mun zauna da dakta a nan, mu sisters muka nemi alfarman cewa za mu shirya taro a Lahadi na biyu na Rabiu Sani. Wannan official gayyata nake so in yi ba 'yan uwa maza da mata, banda yara, banda yara, 'yan uwa maza da mata, banda yara, iyaye, iyaye maza da mata, ko wanda suke shirin zama iyaye, akan tarbiyya da taɓarɓarewar tarbiyya. Muna so mu yi wannan taron ne in Allah ya yarda. 'Yan uwa, ku ba da haɗin kai. Aikin da ke kanmu kenan a nan garin, aikin da ke kanmu kenan. Mu Allah zai tambaye mu. Kun gane ai?